Na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji Amurka ta ce tana ɗaukar matakan da suka dace domin ganin tashin hankali bai ƙaru tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a Lebanon ba. Da alama babu wani ci gaba a tattaunawar tsagaita wuta tsakanin Hamas da Isra'ila da ake yi a ƙasar Masar. Mabiya mazhabar Shi'a a Najeriya kuwa da suka yi taho mu gama da 'yan sanda a Abuja sun musanta afkawa jami'an tsaron.
Lafiya lau muka zo Wuse, muna zuwa Wuse Market 'yan sandan nan suka buɗe mana wuta. Wannan abu kamar almara, suka harbi mutanen mu, wasu suka ci gaba da wucewa da tattakin har muka je Bega. Su ma 'yan sandan da suke Bega suka kama an taya mana tear gas.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Jihar Adamawar Najeriya ta zama ta farko da ta gwangwaje ma'aikatan gwamnati da mafi ƙanƙanta albashin naira 70,000.
Gaskiya sai da na ji wata ras tukunna, saboda ina ga kamar mafarki ne, amma daga baya da na goge ido na saboda ciki na ji daɗi sosai.
Da ina karɓan 42,000, yanzu kuma na karɓa 103,900 da wani abu a kai.
Za kuma mu je Jamhuriyar Nijar har ma da ƙasar Ghana a cikin shirin, amma za mu fara yanzu da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Amurka ta ce tana ɗaukar matakan da suka dace domin ganin tashin hankali bai ƙaru tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ba. A jiya Lahadi dai an yi mummunan tashin hankalin da ba a taɓa gani ba cikin watanni 11 na yaƙi a iyakar ƙasashen biyu, inda aka harba ɗaruruwan rokoki da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila da kuma mummunan harin makamai masu linzamin da Isra'ila ta mai da martani da su a kudancin na Lebanon.
In a televised speech, the Hezbollah leader Hassan Nasrallah told Lebanon it could take a breath.
Wakilar BBC ta ce a wata sanarwa da ya fitar a kafar talabijin, shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah ya shaidawa 'yan ƙasar yanzu zai numfasa bayan ƙungiyar ta mai da martani kan fansar kisan da Isra'ila ta yi wa babban kwamandanta. Babu wani ci gaba da aka samu a tattaunawar tsagaita wuta a Gaza da Amurka ke jagoranta a birnin Alkahira na ƙasar Masar. Hamas, wadda ta fice daga tattaunawar, ta yi watsi da sabbin sharuɗan da Isra'ila ta gindaya da kuma zarginta da kwan gaba kwan baya kan alkawuran da ta yi tun da fari. Mai baiwa shugaba Biden na Amurka shawara kan sha'anin tsaro Jake Sullivan ya buƙaci ɓangarorin biyu su hau teburin sulhun kawo ƙarshen yaƙin.
It is incumbent on all parties in the region to work towards
Ya ce yana da muhimmanci dukkan ɓangarorin biyu su yi ƙoƙari wajen ganin an samu zaman lafiya a yankin. Muna aiki tukuru a Alkahira wajen ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi. Jirgin soji wato mallakin ƙungiyar Tarayyar Turai a tekun Bahar Maliya ya ce jirgin dakon mai na ƙasar Girka da aka yi watsi da shi da ya kama da wuta na nan inda yake kwanaki 3 da mayaƙan Houthi na Yemen suka kai masa hari. Sun ce sun gano wuri akalla biyar da ke ci da wuta a jirgin, sai dai kuma babu alamun malalar mai a wurin. Jirgin da yana ɗauke da tan 150,000 na ɗanyen mai, kuma Turai ta ce ci gaba da kasancewarsa a wurin da ci gaba da tashin da wutar take babbar barazana ce ga muhalli. 'Yan tawayen Houthi na Yemen dai sun cinna jirgin wuta jim kaɗan bayan an kwashe ma'aikatan da ke cikinsa. To masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ukraine ta yi kira ga Belarus ta dakatar da gina sansanin soji a iyakar ƙasashen biyu a wani mataki da ta kira kauce babban kuskuren da Rasha ke zuga ƙasar da aikatawa. Ma'aikatar harkokin waje a Ukraine ta ce ba ta da niyyar lalata dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, to amma kuma a shirye take ta kare muradun ƙasar da sojinta idan har Belarus ta wuce gona da iri. Shugaba Alexander Lukashenko dai na hannun damar shugaba Vladimir Putin na Rasha ne, ya kuma bar Rasha ta yi amfani da iyakarsa wajen mamayar Ukraine a shekarar 2022. Ko makonni 2 da suka gabata ma dai ya sanar da girke kashi 3 na sojin Belarus ɗin a iyakar Ukraine. Jami'an lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce sama da kashi 70 na waɗanda ake yi wa maganin cutar ƙyandar biri yara ne ƙanana. Congo dai ita ce ƙasar da cutar ta fi ƙamari cikin ƙasashe 12 na Afirka da ƙyandar birin ta ɓarke a ciki.
Doctors in the eastern part of the Democratic Republic of Congo have told the BBC they're
Wakilar BBC ta ce likitoci a gabashin Congo sun shaida BBC lamarin ya sha musu kai tun a watan Yuni da ya wuce, kuma sama da mutane 800 ke kwance a wani asibiti da ke Kavumu a kudancin yankin Kivu, kuma duk suna da alamun cutar. Tuni yara takwas ne suka mutu. A ɓangare guda kuma ƙasar na dakon kashin farko na allurar rigakafin cutar ƙyandar birin wanda ake sa ran za a kai cikin wannan makon. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni da za mu faro daga Isra'ila da kuma Lebanon. Amurka ta ce tana ɗaukar matakan da suka dace domin ganin tashin hankali bai karu tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ba. A jiya Lahadi an yi mummunan tashin hankalin da ba a taɓa gani ba cikin watanni 11 na yaƙi a iyakar ƙasashen biyu, inda aka harba ɗaruruwan rokoki da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila, da kuma mummunan harin makamai masu linzami da Isra'ila ta mai da martani a kudancin Lebanon. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce jiragen saman yaƙin ta sun lalata dubban rokoki da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran suka harba da safiyar jiya Lahadi. Ta kuma ce ta rasa sojanta guda ɗaya. Prime Ministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ci gaba da kaiwa ƙungiyar hare-hare a ƙasar Lebanon. A cewarsa hare-haren ta sama wani mataki ne na ganin an maida mazauna yankin arewacin ƙasar gidajensu cikin ƙoshin lafiya.
אנחנו מכים בחיזבאללה במהלומות מחץ מפתיעות.
Ya ce muna amfani da ƙarfin tsiya a hare-haren bazata da muka kai wa Hezbollah.
לפני שלושה שבועות אנחנו חיסלנו את הרמטכ"ל שלו, היום סיכלנו את תוכנית התקיפה שלו.
A cikin makonni 3 da suka gabata, muka kawar da babban kwamandanta, kuma yau mun daƙile shirinsa na kai wa ƙasar mu farmaki.
נסראללה בביירות וחמינאי בטהרן. צריכים לדעת שזהו צעד נוסף בדרך לשנות את המצב בצפון ולהחזיר את תושבינו בבטחה לבתיהם, ואני חוזר ואומר,
Ya kamata Nasrallah da ke Beirut da Khamenei da ke Tehran su san cewa wannan wani mataki ne da aka ɗau
לא פסוק.
domin sauya halin da ake ciki a arewacin ƙasar, tare da mai da 'yan ƙasar mu gidajensu. A ɗayan ɓangaren ƙungiyar Hezbollah ta ce an kashe mata mayakanta uku, amma duk da haka ta harba rokoki da jiragen sama marasa matuƙa 320 zuwa Isra'ilar domin mai da martani kan kisan da aka yi wa babban kwamandanta. Shugaban ƙungiyar ta Hezbollah Hassan Nasrallah ya ce wata cibiyar tattara bayanan sirri ta ƙasar Isra'ila ce suka kai wa hari. Ya kuma ce za su ɗauki ƙarin mataki idan ba su gamsu da hare-harensu na jiya ba.
كانت النتيجة مرضية وتحقق الهدف المقصود، فنحن بنعتبر أنه عملية الرد على اغتيال الشهيد القائد الحاج محسن السيد محسن واستهداف الضاحية قد تم.
Ya ce idan sakamako ne mai kyau kuma ya cimma burin da aka sa a gaba, to muna ganin cewa mun kammala aikin ɗaukar fansa kan kisan da aka yi wa Alhaj Muhassin, wato babban kwamandan Hezbollah, da kuma harin da aka kai wa yankin Dahiye a kudancin Beirut.
وإذا لم تكن النتيجة في نظرنا كافية فسنحتفظ حاليا لأنفسنا بحق الرد حتى وقت آخر.
Amma idan ba mu gamsu da sakamakon da aka samu ba, to za mu sake mai da martani a wani lokaci. Amurka dai ta ce tana ƙoƙarin ganin cewa rikicin bai ƙara rincaɓewa ba bayan watanni 10 da aka shafe ɓangarorin biyu na yi wa juna kallon hadarin kaji, abin da ya haifar da fargabar ɓarkewar yaƙi a yankin.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To daga tashin hankali tsakanin Isra'ila da Hezbollah sai kuma arangama tsakanin 'yan sanda da 'yan Shi'a a Najeriya. Inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta kama 'yan ƙungiyar Harka Islamiyya ta mabiya mazhabar Shi'a da dama, bayan kisan jami'an ta biyu yayin wata arangama a Abuja, babban birnin ƙasar. Lamarin ya faru ne a jiya Lahadi lokacin da 'yan Shi'ar ke tattakin Yawmul Arba'in wanda suke gudanarwa a kowace shekara. A shekarar 2019 dai kotu ta haramta ƙungiyar ta 'yan Shi'a kan zargin ta'addanci da tayar da zaune tsaye, sai dai kuma zargi ne da suka musanta. Ga rahoton Imam Saleh.
Lokacin da aka soma hatsaniyar kenan tsakanin jami'an 'yan sandan Najeriya da mabiya mazhabar Shi'ar da ke tattakin Yawmu Arba'in a kusa da kasuwar Wuse da ke Abuja, babban birnin Najeriya. A cewar rundunar 'yan sandan ƙasar dai, jami'an na tsaka da aikinsu a wani wurin bincike da ke kusa da kasuwar Wuse. 'Yan ƙungiyar ta IMN suka far musu, har suka kashe biyu daga cikinsu, yayin da yanzu haka uku ke kwance magashiyan a gadon asibiti. SP Josephine Adeh ita ce mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a Abuja.
Yaranmu suna wurin aiki, sai ga sunan sun fito, mata a gaba da yara, sai mazan ta baya Kawai kafin a hangara me yake faruwa suka fara jefa su ɗan bom nasun da suka yi. Ba abin da muka yi musu, unprovoked kawai suka attacking 'yan sandan mu a bakin aiki, suka kashe mana 'yan sanda guda biyu kuma suka jima guda uku ciwo. Sun kona mana motoci guda uku. Ba wanda ya mutu a ɓangaren su, duk wannan ƙarya ne. In an sun ce an attacking nasu, su nuna muku gawan mutanen su da aka kashe din.
To sai dai a cewar Malam Abdullahi Muhammad Musa, ɗaya daga cikin jagorin ƙungiyar ta IMN, ba haka abin ya wakana ba.
Tun ranar Juma'a muka fitar da sanarwar manema labarai za mu fito mu yi tattakin mu kamar yadda muka saba duk shekara. Lafiya lau muka zo Wuse, muna zuwa Wuse Market 'yan sandan nan suka buɗe mana wuta. Wannan abu kamar almara. Suka harbi mutanen mu, wasu suka ci gaba da wucewa da tattakin har muka je Bega. Su ma 'yan sandan da suke Bega suka kama an taya mana tiyagas. Sun harbi mutane da daman gaske, a gabana wani mutum ya mutu.
Abin da su 'yan sandan nan suke cewa shine mutanen ku ne suka je suka farwa wasu jami'an 'yan sanda suna kula da harkokin zirga-zirga da kuma zaman lafiya. Wasu daga cikin ku kuna ɗauke da wuƙaƙe da adduna da bama-bamai haka da ake haɗawa da kwalba da sauransu kuka farwa jami'an tsaro.
Ba yau suka saba wannan ƙaryan ba, sannan na karanta abin nasu sun ce wai checkpoints. Dan Allah, duk wanda suke zaune a Abuja sun san da wani checkpoint a Wuse Market.
Ku me yasa kuke tare hanya kuna hana mutane gudanar da al'amuransu na yau da kullum kamar yadda ake zargin kun yi?
Mu ba mu taɓa tare ma kowa hanya ba, su dai kawai sun buɗe mana wuta, sun saba, ba yau suka saba kashe mana mutane ba.
Yanzu su 'yan sanda suna cewa kun kashe jami'an su biyu, uku suna kwance a gidan asibiti yanzu haka.
Mu ba mu kashe kowa ba, kuma ba yau 'yan sanda suka saba kashe kansu ba. In ma akwai wanda ya mutu a cikin 'yan sanda, to 'yan uwan shi 'yan sanda masu kayan gida suka kashe shi.
A Najeriya dai rashin jituwa tsakanin jami'an tsaron ƙasar da mabiya mazhabar Shi'a ba wani sabon abu ba ne. Hasali ma ba wannan ne karon farko da aka saba irin wannan arangama ba. Mafi muni ita ce ta shekarar 2015 lokacin da aka kashe ɗaruruwan 'yan ƙungiyar da jami'an tsaro suka zarga da farwa shugaban sojojin ƙasar na wancan lokaci, yayin da ayarin motocinsa ke ƙoƙarin wucewa a garin Zaria. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutane shida da suka hada da wani dagaci da wasu mutane biyar na daban daga cikin al'ummar garin Kurama da ke kudancin jihar. Wannan na zuwa ne dai bayan wani hari da 'yan bindigar suka kai garin da daddare lokacin da jama'a suke bacci. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Al'ummar ta garin Kurama ta samu kanta a cikin wannan ƙazamin lamari na yin awon gaba da jama'a, abin da al'ummar ta ce abu ne da ya sake komo musu, domin a baya an sun kusa mantawa da shi. Injiniya Tabara Samuel Kato, shugaban ƙungiyar al'ummar kudancin Kaduna ta SOKAPU, ya mini ƙarin bayani.
A zahirin gaskiya dai wannan hari 'yan bindiga suka shigo gari suka kama shi wanda yake district head na garin Kurama. Sannan suka haɗa kuma da wasu mutane biyar. Duka-duka an kwashi mutane shida aka gudu da su. Mun faɗakar da jama'a, sannan kuma mun nuna kukanmu ga jami'an tsaro da gwamnati na jiha da na ƙasa ma baki ɗaya, cewa a ƙoƙarta a ƙara ƙwazo ga sha'anin tsaro, domin a yanzu ya zama cewa kusan kwana 2 kwana 3 sai mu ji an yi hari. Da ko abun ta ɗan lafa, to yanzu kuma mun ga ana ƙoƙari ne a dawo da mu gidan jiya. To muna da ƙoƙarin faɗakarwa jama'a su ma su ƙara kula, domin akan ce ba cin gari sai da ɗan gari. To a kula da irin mutane da suke ba a san su ba su shigo gari suna yawo nan da can. Sannan ana ganin irin abubuwa kamar haka sai a yi maza-maza a kai ƙara ga inda ya kamata.
Kamar wanga shine karo na farko da kai wannan hari?
Ba wannan ne na farko ba. Akwai wasu yankunan kurkusa da nan da aka kai hari, ba na farkon ba kenan. Suna nan da ɗan dama wurare daban-daban ana kai wa wayannan hari.
Ko na irin mataki ne suke ɗauka game da irin wannan farmaki da ake kai ma al'ummar tasu kuma ana garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa?
Faɗakar da jama'a, tunda doka har yanzu bata bar mutane su taimake kansu da kansu ba. Kama batun samo kayan da za ka tsare kanka, misali a ce samo bindigogi haka. To ka gan tun da su wayannan suna zuwa da bindigogi ne, ka san Kai ba ka tashi da sanda ka ce za ka yi jayayya da mai bindiga ba.
Al'ummar yankin da sun sanar da cewa da wuya a yi sati ɗaya lami lafiya a yankin ba tare da an kai musu farmaki ba. Game da wannan lamari, na tuntuɓi ɓangaren hukumar tsaro na 'yan sanda a jihar ta Kaduna. Dukkan ƙoƙarin da na yi domin ji daga ɓangaren su hakata bata cimma ruwa ba. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Abujar Najeriya da kuma Tilaberi a Jamhuriyar Nijar. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu je ƙasar Ghana da kuma ƙasar Sudan inda ake fama da matsananciyar yunwa. To bar mu nufi Jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar ƙwararrun likitocin ƙasar ta yaba da matakin gwamnatin mulkin soji na rage kuɗin da ake kashewa asibitocin gwamnati da kashi 50 cikin 100. Taron majalisar ministocin ƙasar na makon jiya ne da ya amince da daftarin dokar da ta ƙayyade farashin ayyukan jinya a cibiyoyin kiwon lafiyar jama'a. Wannan daftarin dokar dai wani ɓangare ne na tabbatar da alkawuran da majalisar mulkin sojin ƙasar da kuma gwamnati suka yi na inganta kiwon lafiya a ƙasar. Dr. Ila Alhassan, sakataren ƙungiyar ƙwararrun likitoci a Jamhuriyar Nijar ɗin, ya yi wa Cima'ila Isufu ƙarin bayani.
An tuka wannan magana sai mun ce abin farin ciki ne, abin murna ne, musamman in kai la'akari ga tsadar rayuwa da ke akwai tun lokaci mai tsawo, kuma da halin da mutane suke ciki, musamman wanga lokaci na damana da wanga ambaliya na ruwa da in ka ɗauka ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama.
Doktor, kowane tasiri ne wannan mataki zai yi ga fannin kiwon lafiyar al'umma?
Tasirin abin da zai yi lalle shine sakamakon wannan rage kuɗin aikin likita zai zamanto an tuka wannan ba su da hali yanzu suna iya zuwa likita a yi musu magani. Da wajen tiyata ta abin ga ta kwada wannan da ake abin ga tace kwada da ake yi, da sai ka biya kama wasu kuɗaɗe na farko da kake biya kusan kimanin jaka 150. To yanzu ka ga wannan duk gwamnati ya ɗauki ma mutane. Kuma yanzu sauran ayyuka na likita, kamar in ka ɗauki kuɗin gadaje da sauransu da wani ɗaukan jini da wani scanner da duka dai examen wanda ake kenan, gwaje-gwaje wanda ake na fannin likita a likitan gwamnati, duka wannan gwamnati ya ɗauki yaunin rage shi bisa kan an tuka kashi 100 an maido shi kashi 50. Kenan ga wannan ba a ƙaramin tasiri za shi ba, musamman ga wanda ba su da hali, kai hatta ga ma masu halin, tunda shi yau kiwon lafiya duk yanda za a yi bai yiwu a ce kana da komai in kana da wannan naka bai da zai kamawa mutane su zan zakkuwa likita da wuri, ba sai an ce a tsaya gida ba saboda ban da abin biyan kuɗin likita.
Menene ya kamata gwamnatin mulkin sojan ta yi zuwa ga asibitocin don gudun matsala wajen aiwatar da wannan daftarin doka, domin gudun kan rijiya ta ba da guga ta hana?
Shi harkan kiwon lafiya akwai abin da ake cewa subvention de l'Etat. Kenan yanzu dole sai ita ya tashi kuma ya kama, tunda akwai wasu gungu na mutane, musamman mata masu juna biyu da yara ƙanana, duka tartamakin su kyauta ne. To yanzu an zo an ƙara wannan alheri, kenan dole yanzu tallafin da gwamnati zai zan ba likitoci ƙara musu subvention saboda su samu su yi aiki yadda ya kamata. Da ana biyan kashi 100, yanzu an kuma kashi 50. Kenan su akwai abin da yake iya zamanto musu matsala idan ba a kawo wannan ba, aka kamar da aka yi combination wannan. Kuma muna sa ran gwamnati zai ci gaba da antuka kama ma talakawa, zai ci gaba da kama ma likitoci domin a ceci al'umma wanda ke cikin matsala.
Dr. Ila Alhassan kenan, sakataren ƙungiyar ƙwararrun likitoci a Jamhuriyar Nijar. To da muka je ƙasar Sudan, rundunar RSF da ke ikirarin mulkin Sudan ɗin ta ɗan ba da damar shigar da motocin kayan agaji 15 na Majalisar Ɗinkin Duniya daga ƙasar Chadi domin shigar da kayan abinci ga 'yan ƙasar da ke cikin ukubar yunwa. Ƙungiyoyin agaji dai sun ce wannan ya buɗe wata hanya fatan ganin an samu sauƙi ga miliyoyin 'yan ƙasar da tuni yunwa da kuma fari suka ta gayyara. Sai dai ana ganin ɗan abin da aka shigar da shi bai taka kara ya karya ba, an kuma kai shi ne cikin ƙurarren lokaci. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Tsawon makonni, ƙungiyar da ke gudanar da bincike kan yanayin wadatar abinci, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita, ta ankara cewa akwai yanayi na kamfar abinci a wasu sassa na Darfur.
Yanayin wahala da bala'i da al'ummar Sudan ke ciki ya kasance mafi girma a duniya tsawon watanni. Sama da yawan al'ummar Sudan su miliyan 45 suna matuƙar buƙatar agajin gaggawa. Fiye da miliyan 12 rikicin ya raba su da muhallinsu, haɗi da wasu kusan miliyan 2 da suke gudun hijira a makwabtan ƙasashe na Chadi da Masar da Sudan ta Kudu. Wasu ƙwararru kan harkar abinci suna fargabar cewa mutum wajen miliyan 2.5 za su iya rasuwa a dalilin yunwa nan da ƙarshen wannan shekarar. Duk da cewa ainihin tushen yunwa a Sudan ya ta'allaka ne ga almubazzaranci da rashin alkinta arzikin ƙasar tsawon gwamman shekaru da munanan yaƙe-yaƙe da rashin wadataccen ruwan sama, lamarin da sauyin yanayi ya ƙara ta'azzarawa. To amma abin da ya bijiro da yunwar da ake ciki a yanzu shine amfani da yunwar a matsayin makamin yaƙi. A sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam ne tun da farko ƙungiyar likitoci masu bayar da agaji ta duniya Medecins Sans Frontières ta bayar da rahoton tamuwar. A nata ɓangaren, rundunar sojin ƙasar ta koma amfani da tsohuwar dabararta, inda ta datse hanyoyin shiga yankunan da 'yan tawayen na RSF suke riƙe da su. Dabara a nan ita ce, idan har ta hana shigar da kaya daga waje, masu taimakawa ƙungiyar ta RSF na yankunan za su karaya su sauya sheƙa zuwa ga rundunar sojin ƙasar. Wannan dabara ta yi aiki sosai lokacin da sojojin na Sudan ke yaƙin basasa da kudancin ƙasar daga shekarar 1983 zuwa 2005. Janar-janar na sojin Sudan nan a wancan lokacin sun ce sun yi nadamar barin Majalisar Ɗinkin Duniya ta aika da kayan taimako kudancin. Abin da suke gani wannan ne ya ba 'yan awaren dama har suka yi ta wannan yaƙi tsawon lokaci da ya kai su ga samun 'yanci. A watan Yuni, jakadan Sudan nan a Majalisar Ɗinkin Duniya Alharis Idris Alharis Muhammad ya soki maganar cewa da yunwa a ƙasar, yana cewa maƙiyan ƙasar ne suke fakewa da haka domin samun damar shiga ƙasar su shiga rikicin.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za mu koma Najeriya, ma yanzu bari mu nufi ƙasar Ghana. Mataimakin shugaban ƙasar Ghana kuma ɗan takarar jam'iyyar NPP wato Dr. Mahamudu Bawumia ya yi kira da a gudanar da zaɓe cikin lumana gabanin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki da za a yi a watan Disamba mai zuwa. Dr. Bawumia dai ya faɗa wa manema labarai a birnin Accra cewa ya kamata masu burin samun nasara a zaɓe su mayar da hankali wajen inganta rayuwar al'ummar Ghana ba tashin hankali ba. Ga Raliya Zubairu ta sake dawowa da wannan rahoton.
Kiran da mataimakin shugaban ƙasar Ghana kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar New Patriotic Party, Dr. Mahamudu Bawumia ya yi na zuwa ne bayan babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar wato National akan yarjejeniyar zaman lafiya gabanin zaɓen ƙasar, inda ta buƙaci a yi adalci ga magoya bayan 'yan hamayya takwas da aka kashe a zaɓen da ya gabata. Shugaban jam'iyyar ya bayyana wasu sharuɗa da za a cika kafin jam'iyyar hamayya ta sanya hannu akan yarjejeniyar zaman lafiyar. Jam'iyyar dai na son shugaba Nana Akufo-Addo ya yi alkawarin mutunta sakamakon zaɓe. Ta kuma nemi babban sufetan 'yan sandan ƙasar da babban joji da lauyan gwamnati da kuma mai kula da harkokin tsaron ƙasar duk su sanya hannu akan yarjejeniyar zaman lafiyar. A watan Disamba mai zuwa ne dai za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Ghana da na kuma rashin tsaro ya koma wata babbar matsala da ake fuskanta a cikin ƙasar. Sojojin ƙasar sun musanta raɗe-raɗin da ake yi akan cewa suna da aniyar karɓar ragamar mulkin ƙasar idan aka fuskanci tashin hankali a lokacin zaɓen. Kuma sun ba da tabbacin ba da goyon baya idan buƙatar hakan ta taso. Za a dai fafata ne tsakanin mataimakin shugaban ƙasar Ghana Dr. Mahamudu Bawumia da tsohon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama a zaɓen na watan Disamba. Sai dai a wani yunkuri domin kawar da duk wata rigima, ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar da kuma Majalisar Koli kan Zaman Lafiya ta ƙasar suka ƙaddamar da wani shirin ganin cewa 'yan takara sun yi alkawarin gudanar da yaƙin neman zaɓe da kuma zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana.
A gaida Raliya Zubairu. To, jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta zamo jiha ta farko a arewacin ƙasar wadda ta fara aiwatar da biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatanta. Jihohi da dama dai a baya sun ce ba za su iya biyan wannan kuɗi ba, duba da cewa akwai sauran al'amuran gwamnati da za a gudanar. To sai dai a jihar Adamawa ma'aikatan jihar baki har kunne domin an musu wannan ƙari. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Fara biyan tsarin mafi ƙarancin albashin na naira 70,000 ya zo da dama daga cikin ma'aikatan jihar da bazata. Wasu daga cikin ma'aikatan jihar sun shaida min cewa cikin daren Juma'ar ƙarshen makon da ya gabata ne dai suka waye gari da samun albashin nasu kan sabon tsarin, saɓanin yadda suka saba gani a baya. Sun ce fara aiwatar da sabon tsarin albashin na mafi karanci na naira 70,000 ya ƙara musu karsashin zuwa aiki, kamar dai yadda waɗannan malaman makarantar firamaren a Yola suka shaida min.
Sunana Babangida Muhammad Suhudi. Ranar Juma'a kusan 12n dare sai na ga alert, kuma ƙarin albashi ya ninka abun da ma muke samu da. Da ina karɓan 42,000, yanzu kuma na karɓa 300,900 da wani abu a kai. Har asuba bai yi bacci awa 2 ba saboda farin ciki ne. Da abun da muke samu bai wuce taliya na kowane karyawa na kwana 30 ba. In mutum zai saya taliya dai ya saya manja ya yi cefenen abun karyawa. Amma yanzu alhamdulillah mutum zai iya sayan buhun shinkafa ko masara da 100,000.
Sunana Abubakar Sanusi Madawaki. Na ga alert nawa an ƙara mini not less than 50% na samu ƙari. Gaskiya sai da na ji wata ras tukunna saboda ina ga kamar mafarki ne, amma daga baya da na goge ido na saboda ciki na ji daɗi sosai.
Shi ma dai wani ma'aikaci a hukumar samar da ruwa ta jihar ta Adamawa ya yi fatan ɗorewar sabon tsarin mafi ƙarancin albashin na naira 70,000 saboda irin kafofin da sabon tsarin albashin ya toshe musu.
Sunana Terry Bitrus ne, ni dama albashi na ina karɓa 65,000 ne. Amma da sabon kari nan na karɓa 135. Muna son kari nan da ya ci gaba.
Dr. John Damsa shine mai baiwa gwamnan jihar ta Adamawa shawara kan sadarwa da kuma tsare-tsare. Ya ce an fara aiwatar da sabon tsarin albashin ne daga ƙananan ma'aikata, sannan kuma akwai matakai da suka ɗauka na ɗorewar tsarin.
Ba je ta can ta ƙananan hukumomi ba tukuna, amma ina gani kamar a matakin jiha wannan kam an tabbatar daga kasa za a dan samu da yawa, dan yaduwan a sama ba zai zama kamar na mutanen kasa din ba.
Na fahimce ka kenan, ƙananan ma'aikata aka fara ba mafi ƙarancin albashin, ba a kai ga manyan ba kenan.
A wannan tabbas, kuma ai manyan su da mutum suna sama, na sama na sama, na kasa ne aka ga kamar yana shan wahala.
Kuna da tabbacin tsarin zai iya ɗorewa, musamman ganin yadda a baya aka ji gwamnonin na kokawa da ƙarancin kuɗaɗe na shiga da zai sa ba su damar su iya wannan biyan albashi?
Tsarin da shi gwamna ya ɗauka yana da hanyoyin raising revenue masu kyau, banda ma a ce yana dependent yawwa, banda ma a ce yana dependent akan subvention da yake zuwa.
Wato samar da kuɗin shiga.
Na ga kamar yana da tsari.
Da haka ne ya sa jihar Adamawa ta zama jiha ta farko da ta fara biyan ma'aikata kan tsari mafi ƙarancin albashi a Najeriya tun bayan da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa dokar hannu a makonnin da suka gabata. Saɓanin wasu daga cikin gwamnonin suka bayyana cewar ba za su iya biyan hakan ba saboda halin da tattalin arzikin da jihohin ke ciki. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To sai kuma labarin wasanni ga Muhammad Abdu.
A jiya Liverpool ta doke Brentford 2-0 a wasan mako na biyu a Premier League a Anfield. Karo na biyu a jere da sabon koci Arne Slot ya nasara a babbar gasar ta mola ta Ingila a bana da cin ƙwallo huɗu ba tare da an zira masa koda ɗaya ba. Karan farko da Liverpool ta yi wasa ba tare da Jurgen Klopp ba Anfield, wanda ya kaka tara ƙungiyar. A makon farko Liverpool ta yi nasara kan Ipswich Town da 2-0. Ita kuwa Chelsea zuwa ta yi ta dura 6-2 a Wolverhampton a karawar da suka yi a Molineux. Noni Madueke ne ya ci uku rigis daga ciki, kuma dan wasan Chelsea ne 23 da wannan bajintar a gasar. Sannan coach Enzo Maresca ya zama na farko a babbar gasar ta mola ta Ingila da ya dura shida wasansa na farko a waje. A kakar da ta wuce Wolverhampton cin Chelsea gida da waje ta yi, wato a Molineux da kuma Stamford Bridge.
Haka kuma da ya sakamakon wasan da aka buga a jiya Premier League, an tashi kunnen doki 1-1 tsakanin Bournemouth da Newcastle United. Kina waɗanda suka haɗa maki uku a mako na biyu a gasar ta Premier bayan Chelsea da Liverpool sun haɗa da Arsenal da Brighton da West Ham da Fulham da Nottingham Forest da kuma Manchester City mai riƙe da kofin kuma na huɗu a jere. Real Madrid ta doke Real Valladolid 3-0 a wasan mako na biyu a La Liga a jiya Santiago Bernabeu. Real wadda ta fara da kunnen doki a gidan Mallorca wasan makon farko a babbar gasar ta Malata Spaniya. Har yanzu Kylian Mbappe bai ci mata ƙwallo ba a wasa biyun da ya mata gasar a jere, wanda ya koma ƙungiyar a bana daga Paris Saint-Germain. Da wannan sakamakon Real Madrid mai riƙe da kofin bara tana da maki huɗu a wasa biyu bayan kunnen doki a Real Mallorca makon jiya. Barcelona ta haɗa maki shida bayan cin wasa biyu a jere a gasar kuma ƙarƙashin sabon koci Hansi Flick.
Ta gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, wanda kuma zai sake dawowa a cikin shirin hantsi da cikakken labarin wasanni. A shafinmu na intanet mun wallafa labarai, akwai labarin da ke cewa ranar Hausa, kalubalen da harshen Hausa ke fuskanta a shafukan sada zumunta. To da fatan kuma za ku kasance da mu nan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi. A gaida Raliya Zubairu da ta haɗa shirin da kuma Ahmad Ni Kala Rawi da na gabatar nake cewa sai an jima daga nan BBC.